Gangamin wayar da kai, wanda ya fara daga makarantar kwana ta Command Secondary School Television tare da kammalawa a makarantar sakandaren NDA da ke Ribadu Cantonment, an shirya shi ne domin tunawa da Ranar 'Ya'ya Mata ta Duniya ta shekarar 2025. Da yake jawabi bayan rarraba kayan tallafin, shugaban ƙungiyar ta Arewa Youth Forum, Ahmad Muhammad, ya bayyana cewa an ƙaddamar da wannan shiri ne domin tabbatar da cewa kowace 'ya mace tana samun ingantaccen ilimi, tare da wayar da kan ɗalibai kan hanyoyin da suka dace da kuma kai rahoton duk wani nau'in cin zarafin yara.
Tana buƙatan su kame kansu daga duk wayansu abubuwa na ɓatanci na samari da ƙwayoyi da makamantan irin wayannan da issue na cultism. To, al'umma na ƙaunansu yadda iyayen suka turo su zo su yi karatu. Burinmu shine su tsaya su yi karatu.
Ya kuma yi kira ga malamai da iyaye da su ba da kulawa ta musamman wajen tarbiyyar 'ya'yansu domin gina al'umma mai nagarta da ɗabi'a ta gari. Wasu daga cikin shugabannin makarantun da suka amfana da tallafin sun bayyana wannan mataki a matsayin wanda ya zo a kan lokaci kuma abin yabawa, inda suka ce hakan zai ƙara ƙarfafa wa 'yan mata gwiwa wajen ci gaba da karatunsu.
Tunda yanzu su yara ne, ba su ma riga sun kai ko ina ba. Saboda haka mun gode sosai.
Wannan abin da kuke kuna ƙarfafa ma yara da su yi karatu, su tsaya su san su karɓa right ɗinsu, 'yancin su yadda ya kamata.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka amfana da rabon kayan karatun sun bayyana godiyarsu ga ƙungiyar Arewa Youth Forum bisa goyon baya da ƙarfafa musu gwiwa.
Zai taimaka min in riƙa sa littattafai na a jakar da ridoji na.
Mun gode da wannan kyautan da kuka mana, Allah saka muku da alkhairi.
Kuma zai taimake ni ta yadda zan ringa kare kaina daga wurin maza da yadda suka gayan mana.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ina cewa mun gode, mun gode, Allah saka muku da mafificin alkhairi.
Kuma za mu yi amfani da duk shawaran da aka bamu, za mu yi amfani da shi domin mu ma ƙasar mu ta alfahari da mu wata rana.
Gangamin ya ƙare ne da yin kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su haɗa hannu wajen inganta ilimin 'ya'ya mata. Daga cikin makarantun da ƙungiyar ta ziyarta sun haɗa da Government Girls Secondary School Doka, Aiman International School, Government Girls Secondary School Independence Way, Unguwar Sarki Secondary School da kuma NDA Secondary School Ribadu Cantonment Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Hajar Abubakar Kefi.